Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin na Ana Wata Ga Wata, wanda muke gayyato muku masana da masu fashin baki kan harkokin da suka shafi yau da kullum domin tattaunawa akan batutuwan da ke faruwa. Kamar har kullum, ni Ali Musa Aliyu nake jagoranta wannan shiri. A daidai wannan lokaci ina tare da Ali Abubakar Sadiq, ɗan jarida kuma mai nazari da bincike kan harkokin da suka shafi addini da kimiyya da kuma siyasa a Najeriya da kuma ƙasashen waje, wanda za mu tattauna da shi akan batutuwan da ke faruwa a Najeriya, musamman yadda ake ganin a Najeriya tana cikin wani hali na matsin tattalin arziki da kuma matsalar tsaro wanda ta yayin da aka tabbatar da cewa wannan fa mai laifi ne kuma ya aikata laifin da ya kamata a yi mai hukuncin kisa. Amma sai ka ga cewar gwamnonin yawanci ba sa ƙoƙarin su ɗabbaka wannan hukunci.
To a nan gwamnati ta ajiye kayan binciken nan mai zurfi, wannan shine farkon mataki tukun.
Ce shi Bello Turji a yanzu kusan ya zama ƙadangaren bakin tulu ga jami'an tsaro na Najeriya. A menene kake ganin ya
Ɗaya daga cikin waɗannan dalilai shine su jami'an tsaron sau da yawa sukan tashi da niyyar su je su yi aiki a tura su, amma suna kan hanya wani lokaci Bello Turji ya samu labari.
Wannan matakin ko kuma domin daƙile yawaitar faruwan wannan faɗan daba da kuma ƙwacen wayoyi da ake, akwai rawa da kenan da ya kamata iyaye a ce sun taka.
Ita tarbiyya ai daga gida ake fara ta.
Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkamu da wannan lokaci kuma barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirin na Ana Wata Ga Wata, wanda muke gayyato muku masana da masu fashin baki kan harkokin da suka shafi yau da kullum domin tattaunawa akan batutuwan da ke faruwa. Kamar har kullum, ni Ali Musa Aliyu nake jagoranta wannan shiri. A daidai wannan lokaci ina tare da Ali Abubakar Sadiq, ɗan jarida kuma mai nazari da bincike kan harkokin da suka shafi addini da kimiyya da kuma siyasa a Najeriya da kuma ƙasashen waje, wanda za mu tattauna da shi akan batutuwan da ke faruwa a Najeriya, musamman yadda ake ganin a Najeriya tana cikin wani hali na matsin tattalin arziki da kuma matsalar tsaro wanda ta ƙi ci suka ƙi cinyewa. Malam Ali, barkamu da shigowa wannan shiri.
Assalamu alaikum masu kallon.
Kamar yadda na faɗa, shirin Ana Wata Ga Wata, har kullum haka duniyar take tafiya kuma haka Najeriya take tafiya. Ana wannan sai ka ga ga wannan. Ana dambarwar game da shigowar ƙasashen yamma zuwa ƙasashen nahiyar Afirka, yayin da ake ganin waɗannan ƙasashe na yamma ke ƙoƙarin samun gindin zama a ƙasashen nahiyar Afirka, kuma wasu ƙasashen na nahiyar Afirka suke barranta kansu da irin waɗannan ƙasashe, musamman makwabciyarmu Nijar da irin su kamar da makamantan irin waɗannan dai ƙasashen ko su Burkina Faso da Mali. A Najeriya kusan ana ganin yanzu kamar ta buɗe ƙofa na karɓar irin waɗannan ƙasashen idan aka kalli alaƙar ta yanzu da ta fara karkata ga ƙasar Faransa, na musamman ɓangaren wannan tattara bayanan haraji, da kuma yanzu shigowar ƙasar Amurka zuwa wannan ƙasa ta Najeriya domin taimaka mata akan yaƙin da take da matsalolin tsaro. Kai tsaye, Malam Ali, ya kake kallon yanayin da a daidai lokacin da waɗannan ƙasashe ke ƙoƙarin nesanta kansu, amma Najeriya tana ƙara ƙulla alaƙa da su domin taimaka mata akan waɗannan matsaloli da suke buƙata? Menene ma shin tasirin shigowar su Najeriya?
To, assalamu alaikum jama'a masu kallon mu. Abu na farko da ya kamata mu fara lura shine cewar ba mu taɓa samun ma gwamnati wadda in ka kalle ta zaka ga ba ta da wani takamaimai foreign policy irin wannan gwamnati. Dalili kuwa na yadda za ta yi ma'amala da ƙasashen duniya.
Ma'ana tsari na diplomasiya.
Kowace gwamnati za ka ga wasu ƙasashen za ka ga suna da tsari, kamar yanzu ita Amurka in ka ɗauke ta, tsarinsu na foreign policy shekaru gwammai suna da tsari da daki-daki kuma shi suke bi yau da gobe. To amma mu in ka lura zuwan wannan gwamnatin, za a ga ɓangaren akwai advantage, za a ga su kuma ƙasashen suna da doka da oda. To this is the first time da aka samu gwamnatin Najeriya ta karkata wajen Faransa. Kuma Faransa nan akwai zarge-zargen cewa akwai hannayenta wajen wasu abubuwa waɗanda suke faruwa na shi kansa insecurity ɗin, musamman a lokacin tun lokacin Jonathan da aka fara harkar Boko Haram ɗin nan da Insurgency ɗin ya fara kankama.
Kana nufin akwai hannun Faransa kenan a rashin tsaro da ake fuskanta a Najeriya?
Akwai zargi, ba dai wani tabbaci tunda ba za a iya ba a da wani tabbaci, amma mutane da yawa suna zargin cewa sakamakon arziki da yake a North East ɗin nan, musamman na uranium da kuma maganar da ake na mai a Benue Trough wanda ya gangaro tun daga Lake Chad har jihohin Gombe, Bauchi da Plateau. To wannan shine ma aka yi zargin cewa shine ummul aba'isin da ya jawo ƙirƙirar Boko Haram, saboda a dinga satar arziki ta bayan gida.
Ta bayan
Wanda dai har yanzu babu wani tabbatacciyar hujja da aka samu, amma dai akwai wannan masana suna ta wannan zarge-zargen da kuma waɗansu waɗanda aka kama waɗanda ba a iya bayyanawa ba, waɗanda ake ganin suna da alaƙa da su ƙasashen France.
Takamaiman hujja da aka dogara da su.
To in ka lura, su kansu 'yan francophone countries ɗin a yanzu, Sahel countries, Mali, Burkina Faso, za ga da Niger, saboda sun fara wayewa, sun fara gane cewa Faransa ba alheri ba ce a wajensu, sun yakice ta da ƙarfin tsiya. Saboda haka yanzu Faransa ta rasa bases ɗinta a waɗannan ƙasashe na Sahel. Sannan kuma tattalin arzikinta, wanda yawancin shi ya dogara ga irin abubuwan da suke yi a waɗannan ƙasashe da suke wa mulkin mallaka har yanzu, ya ragu. Saboda haka su ma sai suka raja'a saboda samun wannan dama ta wannan gwamnati ta APC, sai suka maido da hankalinsu Najeriya. Najeriya is the biggest economy, ba wanda ya kai ta tattalin arziki a West Africa gaba ɗaya. Saboda haka shigowa Najeriya su samu gindin zama zai musu replacing ɗin waɗancan da suka rasa. To waɗannan abubuwan guda biyu, da interest ɗinmu mu daga shugabanninmu da kuma su interest ɗinsu na regional policy, yadda abubuwan suke tafiyan musu, to shi yasa za ka ga Faransa tana daɗa shigowa cikin harkokin Najeriya, kuma Najeriya tana. Amma babban kuskure ne a ce gwamnati ta fitar da tsari na taxation wanda kuma za ta ba wata ƙasa a ce ita za ta dinga kula, kamfani daga wata ƙasa ba kamfanin Najeriya ba, wanda tattalin arziki sirri ne na ƙasa, wanda kuma daga shi za a iya yin policies, ba ma mu nan ba, 'ya'yanmu da jikokinmu, wanda zai iya influencing ɗinsu. Inda ka ga kamar yadda na faɗa a baya, wajen ba da mulkin mallaka da suka tashi suka yi wannan clause ɗin da za su bayar da mulki cewa dole sai kaso kaza na harkar tattalin arziki na kuɗaɗen su ya tafi banki. To in aka shigo mana da irin waɗannan abubuwan ta bayan gida, ba mu san me zai kasance ba ma a nan gaba 'ya'yanmu da jikokinmu.
Ganin ɓangare guda da kai magana a kan cewar ita Faransa akwai wata buƙata na karan kanta wanda ya sanya ta fi mayar da hankali domin ta maye gurbin waɗancan turaku uku ko ƙasashe uku da ta rasa, ya sanya ta karkatar da alakar ta zuwa Najeriya. Me kake kallon ita alfanun Najeriya ko take nema daga wajen Faransa har ta sanya ta kulla waɗannan yarjejeniya da ita?
To in ka kalli dai abin a zahiri, za ka ga ai babu wani advantage a zahiranci. In the sense that na farko dai ba kamfaninnikan Faransa ne aka ɗebo su suka zo suka saka jari a ƙasan nan ba, suke samar da ayyukan yi ko suke fitar da wasu ma'adinai ake sarrafa su a ƙasar nan, yadda za a samar wa da 'yan ƙasa aikin yi, za a samar wa da gwamnati kuɗaɗen shiga. Babu wannan ko guda ɗaya wanda yau aka ce gashi gwamnatin Najeriya ta zo ta fitar da shi, idan ba wannan maganar tax ɗin ba. So kaga in reality menene wata riba da Najeriya take karɓa idan dai ba ta su shugabanni da suke da alaka da ita suna son su ci gaba da ba ta dama ta yi wasu harkoki kamar shi wannan da aka kawo na taxation ɗin nan, wanda is a serious business, ba abu ne ƙarami ba, kuma abu ne yake da implication, yana da tasiri wanda kamar yadda na faɗa ba ma yanzu ba, zai iya tasiri nan da shekaru masu zuwa a 'ya'yanmu da jikokinmu. So a zahiri ba mu ga wani abu na
tasiri ta hanyar fuska mai kyau ko
ta harkar tattalin arziki ko ta harkar security din. Kuma a lokacin da waɗanda suka shekara da shekaru, kusan shekara 60 suna ƙarƙashin su, suke korarsu, suke musu bore, suke cewa ba su yarda da tsarin su ba, sannan kuma a ce a wannan lokaci Najeriya take rungumar su, to ai kaga akwai raunin tunani a nan ɓangaren. Musamman babu wani abu a ƙasa da za ka ɗauka ka nuna ka ce a'a, gashi shigowar Faransa ko karɓa da rungumar da muka yi wa Faransa ya kawo wani muhimmin abu wanda zai kawo mana sauƙi either a security ko kuma a tattalin arzikinmu ba.
Kasancewar ita ƙasar Faransa, ko mun fara buɗewa ne a matsayin shimfiɗa da ita wannan ƙasa na Faransa kan batun tattalin arziki, duk da mun sha tattauna irin wannan matsala a baya. Mu kalli baya ga ita Faransa, ga kuma ɓangaren tsaro da yake yanzu a Najeriya ta ƙara ƙulla wata yarjejeniya da kuma haɗin gwiwa da ƙasar Amurka, don yanzu haka ma akwai bayanai da ke nuni da cewa, wanda fadar shugaban ƙasar ta nuna cewar su sojojin Amurkan sun shigo wani yanki na Najeriya domin su taimaka wa sojojinmu na cikin gida da tattara bayanan sirri ta yadda za a yaƙi matsalar tsaro. Ya kake ganin shigowarsu, duk da shigowarsu a baya-bayan nan an samu wato wasu hare-hare guda biyu waɗanda suka tada hankali sosai da sosai, musamman harin nan na Kwara wanda ya yi sanadiyar ajalin mutane kusan sama da 70, sai kuma akwai hari da aka kai shi a Jakana da ke wato jihar Borno, wanda kuma shi rahotanni suna bayyana cewa ma wannan harin an kai shi ne a sansanin soji na wannan gabanin su shigo da sauƙi irin waɗannan abun, duk da ba za a ce harkar matsalar tsaro a tana ci gaba, ana ƙoƙarin daƙile ta, amma ya bayan shigowarsu ga waɗannan hare-hare, me za ka iya cewa dangane da shigowarsu?
To, maganar shigo Amurka ba tun yau ba. Tun kafin ta yi samu base inda ta samu a Niger.
Sansani.
Sansanin sojojinta da ta kafa, wanda nan ne ma headquarter drones, jiragenta masu marasa Matuƙa ɗin nan da ta girke a wannan region ɗin, wanda za ta dinga amfani da shi na leƙen asiri da tattara bayanai.
jiragen marasa matuƙa. wannan yankin.
Tun kafin ta yi wannan base ɗin, ai a Najeriya ta so ta yi shi tun lokacin Obasanjo.
Na lokacin.
Lokacin Obasanjo yana mulki. Saboda haka mutane 'yan Najeriya suka gane cewa haɗarin kafa wani sansani na wata ƙasar waje a cikin ƙasarka yana da matsala.
Me matsalan shi?
Saboda na farko dai ka ba mutum dama ya shigo cikin gidanka. Saboda haka yana da masaniya, yana kuma gani na duk wani zirga-zirga da wani motsi da kake yi a cikin gidanka. Baƙo ne ka kira shi ya zo cikin gidanka.
Kuma ka ce shi zai
Ka ce shi zai kula da tsarin security ɗinka. Saboda haka ya ɗauke wani gurbi mafi mahimmanci na rayuwarka a hannunsa. Saboda haka zai iya amfani da shi ta hanyoyin duk da ya so wanda zai cimma wasu burika nasa. Kuma kamar yadda kowa ya sani, Amurka tana da bases kusan guda 750 a warwatsa a duniya. Babu ƙasar da take da bases kamar ta.
Sansanoni.
Eh, sansanoni na sojoji Guda 750.
sojoji.
750.
Kusan 1,000.
Babu ƙasa 200 sama da 200 a duniya, amma tana da bases 750.
Kaga kowace ƙasa kenan tana da shi
So tana da shi, ba kowace ƙasa ba, amma dai ta concentrating bases ɗinta a wuraren duk da take da interest. Kuma wannan bases ɗin su ne suke ba ta damar mallake ƙasar da kuma juya akalarta yadda take so.
Kamar yadda ake gani yanzu.
Kamar ko yanzu misali rikicin nan da ake yi na Iran da American, in ka duba a Gulf region ɗin nan, ai Amurka duk tana da bases ɗinta a Oman ne, a Saudi Arabia, a Qatar. Saboda haka duk abin da ya taso za ta iya maka barazana da sojojinta ta murƙushe ka, za ta iya amfani da kayan leƙen asiri ta ɗebi da asirinka. To shine wannan illa. Shi yasa tun lokacin Obasanjo aka yi ta rigima da shi, mutane suka yi ta kuma sukan lamarin, Najeriya ta ki ba da.
Watakila ko ita wannan gwamnatin bata ankara da abin da zai iya zuwa ya dawo ba ne ya sanya ta amince da
A ai yanzu ma wannan gwamnatin ba amincewa ta yi ba, ba su bases dama ta yi.
Wai Shigowarsu.
Shigowarsu. Idan ka kalla abin fa yana da sarƙaƙiya, saboda ita Amurka a wannan gabar da take ciki tana fama da abubuwa da yawa, matsaloli ne sun mata yawa ko ta ina. Kuma kamar yadda kowa ya sani, duk inda Amurka ta saka hancinta magana ce ta menene arzikin mai a wajen. Kakka daɗa kakka raga, wannan shine babban foreign policy na farko na gwamnatin Amurka, maganar makamashi. Ya za a yi ta zama cewa tana da access, tana da dama inda za ta samu man da take buƙata da shi wajen juya tattalin arzikinta a duniya.
To bari mu barka ka numfasa, watakila kai mana bayani akan ko shi yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sanya ta shigo Najeriya ɗin.
Masu kallon mu, shirin Ana Wata Ga Wata kenan kuke kalla daga kafar talabijin ta Muhasa, wanda muke tattauna da tare da Ali Abubakar Sadiq kan abubuwan da ke faruwa, musamman na tattara muhimman batutuwa daga ɓangaren tsaro da tattalin arziki, wanda ake ganin cewar masana suke ganin cewar Najeriya ta miƙa su ga wasu ƙasashe na duniya. Bari mu je hutun takaitaccen lokaci.
Waye kai to?
Sunana Sadiq Salihu Abubakar, inkiya Buzo Dan Fillo, inkiya Mai Suburbuda. Ku kasance da tashar Mahasa TBR domin samun ƙayatattun shirye-shirye a harshen Hausa zalla.
Me waɗannan? Jaridu ne?
Eh, yallaɓai.
Ban iya karanta Hausa sosai ba. Za ka iya karanto min?
Zan haɗa ku da babban mutum, shi ma ya gaya muku.
Mahasa TV, da Hausa muke magana.
Cima da barkamu da dawowa. Kuma idan yanzu ka riske muna tattaunawa da Ali Abubakar Sadiq, a ɗan jarida mai nazari kan harkokin addini da kimiyya da kuma siyasa a Najeriya. Mala Ali, barkamu da dawowa. Ka yi magana cewar ita Amurka takan hanci ne da ita takan shanshani ko kuma babban tsarinta na diplomasiya da ƙasashen duniya bai wuce wannan samar da mai ba. Shin kana nufin kenan kalamanka ya kama da cewar dan Najeriya tana da wannan arziki ne ya sanya Amurka kenan ke ƙoƙarin kulla wannan mu'amalar da ita, ko yaya?
Ƙwarai kuwa, saboda ai ba tun yau ba Amurka a harka ma dai a ta cinikayya tana daga cikin manyan ƙasashen da Najeriya take sayowa da mai. Kuma man Najeriya yana ɗaya daga, mu ne muke da ma'adinan mai mafi girma a Afirka. We have the largest oil reserve. Kuma tasirin harkar hada-hadan mai a Najeriya ya shafi duniya gaba ɗaya. Saboda haka America tana da interest ɗin, saboda na gaya maka matsaloli ne yanzu sun bullo wa America ko ta ina. Saboda haka tana ƙoƙarin kare su nan da can, nan da can.
Waɗanne irin matsaloli kenan?
Matsaloli ne na tattalin arziki da kuma yadda shi Trump ya zo a yanzu yake fatali da ƙwallo da tsarin multilateralism ɗin nan, wato na haɗin kan ƙasashen duniya. Kullum yana son ya fifita Amurka, ita ce a gaba, ita ce ta farko, ita ce ta ɗaya, buƙatarta ita ce gaba. Saboda haka ya yi watsi da tsarurruka waɗanda shekara da shekaru Amurka take tafiya a kai. Ya zo yana son ya nuna cewar Amurka za ta tsaya da ƙafarta, kuma duk abin da take so da ƙarfin tsiya za ta iya karɓar shi. Kamar kwanan nan yadda ta shiga Venezuela. Me ya kai ta Venezuela? Ai magana ce ta man. Venezuela ita take da largest oil reserve a duniya, kuma take kusanci da ita. Saboda haka muna kallo yadda ta shiga da ƙarfin tsiya da sojoji cikin dare ta ɗauke shugaban ƙasar, ta yi tafi da shi Amerika, ta kai shi kurkuku. Saboda haka mun ga yadda ta yi a baya a Iraki, mun ga yadda ta yi a Libya, mun ga yadda ta yi a Syria. So ba wai wani ɓoyayyen abu ba ne.
To ba ka ganin waɗannan ƙarfi na kutse da take da shi, duk da ana ganin cewar ya saba dokokin ƙasa da ƙasa, baka ga yana barazana ga shugabannin Afirka wajen ba ta dama ga dukkanin abin da ta buƙata domin su yi abin da suke so a ta yi abin da take so a irin ƙasashen waɗannan shugabanni?
Of course yana da shi, amma na gaya maka babban kuskuren wannan gwamnatin da maybe masu bata shawara suka kasa ganewa shine cewa ta shigo gwamnatin ta ba ta da tsari na diplomasiya, na foreign policy. In ka kalli wannan shigowar tasu, ai ba gwamnatin ce ta gayyace su ba, ai da ƙarfin tsiya suka shigo.
Ta yaya?
To ka duba ka gani, ba jefo rocket suka yi kwanaki ba?
Amma fadar gwamnati ai ta fito ta ce da sanin ta aka wannan abu.
Haka suka faɗa cewa da sanin gwamnati, amma idan ka kalli tsarin, shin tun da aka yi wannan attack ɗin an fitar da wata takamaimiyar shaida cewa ga sansanin da aka hara, kuma an tabbatar cewa a nan ɗin 'yan ta'addan ne, kuma an fitar da result ɗin me ya faru a wannan wajen?
Abin da yake ta yawo a social media, kana gani gonaki ne waɗannan abubuwa suka fada. America tana
Kana nufin babu sanin Najeriya aka wannan abun?
Ko da saninta, ai akwai abin da zan zo nemi shawararka, akwai abin da zan zo in gaya maka. Abu ne biyu daban. Da abin da na nemi shawararka muka tattauna ka yarda da shi, da abin da na gaya maka ka yarda na yi da shi, ba ɗaya ba ne. To an ka kalli abin Kawai ta ce da Najeriya za ta kai hari, kuma ta kai.
To a ciki wanne aka yi kenan?
Kuma tun kafin ma ta kai harin dama ta ce ta shirya za ta kai hari. Kuma a basis ɗin da ta ɗauko na cewa za ta kai harin nan, menene ne? Ba maganar waɗannan mutane ne da suka je America suka yi ta yaɗa propaganda cewa ana kashe Kiristoci a Najeriya ba? Shine narrative ɗin. Kuma da shi gwamnatin America take amfani, wanda kowa ya san ƙarya American take yi. Ba magana ce ta genocide ba. Da hannunta aka yi genocide na Gaza shekara 2 kowa yana kallo. America ce a gaba, ita take ba Isra'ila makamai, take ba ta kuɗaɗe, ita take ba ta kariya. Ba a taɓa genocide ba a tarihin duniya irin wanda aka yi a Gaza. Ba a taɓa yi ba. Shekara 2 ana bombarding ɗinsu, ba mace, ba namiji, ba yaro, ba babba. Sannan America za ta zo ta ce wai za ta kare Kiristoci a arewa. Kuma duk wanda yake a Najeriya, wanda yake son ƙasar nan tsakani da Allah, ba wanda zuciyar shi ta gurɓace da ƙabilanci da addini ba, ai ya san cewa wannan matsalar ta terrorism ba wai wani ƙabila ko wani addini take hari ba. Matsala ce da ta addabi al'umma da suke yankin gaba ɗaya. Ko? In za a yi assessment, za a yi ƙididdiga, a ɗauko tun daga farkon Boko Haram, late 2009 zuwa early 2010, a zo zuwa yanzu. Idan za a yi ƙididdiga a masallatai da kasuwanni da garuruwa waɗanda aka kai hari, ina tabbatar maka cewa ko gezo bana ji, ina tabbatar maka cewa victims ɗin sai sun zama cewa musulmi sun fi yawa. Saboda a garuruwan musulmi majority ake waɗannan abubuwan. Maiduguri, Yobe, ko Kano, ka duba irin abin da aka yi a Kano, ka duba irin abubuwan da aka yi Kano. So ba magana ce, amma ana amfani da ita ne saboda san rai da kuma kamar yadda aka saba a Najeriya, kullum ƙabilanci da addini yana shigowa cikin harkar siyasa. So America tana amfani da wannan narrative ɗin na ƙarya ne saboda dama burinta a ce ta samu sansani a Najeriya, wanda tun 2000 wajen and one take wannan ƙoƙarin bata samu ba. To yanzu kuma ta samu dama yadda tana da ƙarfin da take ganin cewa tunda mulkin Trump shi ba munafiki ba ne ba irin sauran shugabanninta na baya. Da abin da yake so zai fito ƙururu ya yi shi. Saboda haka kuma Najeriya ta san illa cewa ta ce za ta ja daga yanzu da gwamnatin America, ba ta ma shirya wannan ba. Shine kawai.
Malam Ali, duba da karatuwar lokaci, a me kake ganin yake zai zama mafita ga Najeriya, duba da irin wannan sharhi ku masu 'yan jarida yawanci kuna ta yi kuma ana ta gaya wa gwamnati da illar da take kan irin waɗannan abubuwa da kuma abin da ya kamata? Wane jawo hankali za ka yi ga Najeriya kan barazanar da take kai na ƙara ƙulla alaƙa da waɗannan ƙasashen a daidai lokacin da wasu ƙasashen ke ƙoƙarin barranta kansu da su?
To gaskiya babban kuskure ne. Babban kuskure ne idan gwamnatinmu ta ci gaba da wannan policy ɗin jawo Faransa ko kuma ta fito ta ba wa America damar ta zo ta kafa sansani a ƙasar nan. Magana ta gaskiya, 'yan siyasa ba sa, ko ma ba 'yan siyasa ba, 'yan Najeriya gaba ɗaya sun kasa, sun ƙi yadda, ko sun kasa ko sun ƙi yadda su kalli menene matsalar tsaron Najeriya. Duk wanda zaka ga yana analysis ɗin tsaro, zaka ji yana ta kawo abubuwa ne waɗanda in ka kalle su duk secondary reasons ne, ba su ne ummul aba'isin ɗin dalilin da ya kawo rashin tsaron nan ba, kuma da hanyoyin da za a ba a daƙile shi. Wannan rashin tsaro, wallahi ba na manta tun 2009 sanda aka kashe Muhammad Yusuf, na yi wani rubutu cewa The Drums of War, aka buga shi a jarida, akan yadda gwamnatin Yar'Adua ta yi extrajudicial killing, wato aka kashe Muhammad Yusuf ba akan bin tsari na doka ba. Wato idan gwamnati ba za ta bi doka ba, idan gwamnati ba za ta kula da haƙƙin 'ya'yanta ba, to.
To babu yadda za a yi wannan gwamnatin ta zauna lafiya. Waɗannan abubuwan biyu su ne abubuwan da ya kamata gwamnati ta lura da su. Na farko, a tabbatar da doka. Duk wanda ya laifi, a tabbata an gurfanar da shi, a tabbata an yanke masa hukunci, a tabbata an aiwatar da hukuncin nan. Sannan na biyu, menene ya kawo ma duk waɗannan problems ɗin? Talauci ne, shine number one problem na Najeriya. 'Yan ƙasan nan, shekara mu da muke da 'yan shekaru da yawa haka muka taso, mun san cewa mun taso a ƙasar nan tana cikin talauci, amma ana zaune lafiya saboda talaka yana samun damar da zai zauna ya rayu lafiya lau. Amma yanzu talaka an hana shi abincin da zai ci, an hana 'ya'yansa makaranta, an hana shi zama a gidan shi. Ta yaya kuma 'ya'yan shi ba sa karatu? Yaran nan sun taso kuma sai haihuwa muke kamar me Eh, kamar fari.
Fari.
Kuma babu tsari na yadda za mu kula da 'ya'yan nan, mu ba su ilimi, mu ba su tausasawa, empathy, yadda za su ji daɗin rayuwa cewa an kula da su, an ba su ilimi, su ma su maiwa da al'umma. 'Ya'yanmu sun taso ba ilimi, babu tausayi, babu imani. Saboda haka duk abin da za su yi, kuma ga society da affluence, mutum ɗaya yanzu ya saci 200 and something billion shi shi kadai. Ana magana wannan tsohon attorney general da aka kai kotu, ana magana an karɓe kadara kawai ta 200 billion. Ya mutum ɗaya zai mallaki wannan abin a wannan Northwest region ɗin, a nan ɗan region ɗin ne, a wannan region ɗin da mutane ba sa iya cin abinci? Kai ka ɗauki kuɗin mutane ka sai kadara ta 200 billion, ya za a zauna lafiya?
To, duba da karatuwar lokaci, za mu ɗaura wannan maudu'i a ɗango na gaba insha Allah. Muna godiya da wannan tattaunawa.
Ta masha Allah.
Masu mu, tattaunawa kenan da Ali Abubakar Sadiq kan batutuwan da ke faruwa na alaƙar Najeriya da ƙasashen Faransa da kuma wato Amurka, da makomar hakan da kuma barazanar da hakan zai iya haifarwa a nan gaba. Da fatan za ku kasance da mu zuwa wani makon domin jin mu ɗauke da wani sabon maudu'i. Na barku lafiya.